Ƙungiyoyin musulmai, na tuntuɓi manyan musulmai da ƙungiyoyin musulmai daban-daban cewa ku zo ku gabatar da gaskiyar abin nan. Kar a zo a faɗi wani abu wanda zai zama zai cutar da mu ba ku zo ba. Wallahi sai in nemi wancan ya ce zan tuntuɓe ka, ba zai sake kira na ba. Sai in nemi wancan ya ce za mu yi magana da wasu, ba zai sake kira na ba, kuma in na kira ma ba za a ɗauka ba. Wallahi daga lokacin ne, Edita Nazir, na fara girmama Sarki Muhammadu Sanusi. Ba na manta an kusa gama aikin kwamitin, wataran na tuna kawai sai na kira shi a waya, na ce mai gashi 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 fa abin da yake faruwa. Wallahi cikin awa 24 ya samo min professors uku daga gurare daban-daban waɗanda za su zo. Ya ce min ya yi magana da Sarkin Musulmi, in kira Sarkin Musulmi. Na kira Sarkin Musulmi, lokacin ya ce min yana London, in je in same shi. Na je na same shi, muka tattauna. Na ce dole sai kun zo kun gabatar da version ɗin a gaban kwamitin. Duk lokacin da aka tattauna sai in ce to kun zo an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza akan duka Fulani, an musu kuɗin goro. In ba ku gayyato Fulani ba, ba za ku san gaskiyar lamarin nan ba. Misali, ɗan Fulato ya zo ya ce ba Fulatani ya kashe shi, ya kamata a ji daga ɓangaren ba Fulatanin Fulato shi kuma mai aka masa. To dai a taƙaice wannan kwamitin aka gama zama, da yake ba za su iya amfani da kalmar genocide ba saboda ba hujja, sai suka sa dai genocide din amma da question mark. Kafin wannan kwamitin akwai Bishop Truro report da aka yi a nan Ingila. Gwamnatin Ingila ce sai kwamiti ta kafa, wato kwamiti wai a yi bincike akan ko akwai wato kisan gilla ga su Kiristoci a Afirka. Da kuma aka tashi wai sai aka sa bishop ne shugaban kwamitin. Shi kuma ya je gama binciken shi ya dawo ya ce abin da yake faruwa da Kiristoci a Najeriya ya kusa ya kai kadamin genocide. Ya kawo hujjojin da yake nuna cewa Kiristoci ake targeting. Kuma mu ba cewa muke ba a kisa a Najeriya ba, cewa muke Boko Haram ba sa haran Kiristoci ba, cewa muke suna haran Kiristoci, suna haran Musulmai, suna kashe kowa ne. Kuma in aka yadda aka ce za a ware ɓangare ɗaya ne a ce su kaɗai ake kashewa, to su Musulmai tamkar an mai da ransu ba komai ba ne.